Kallo da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin Tumbin Giwa shirin kan zo ɗauke da bayanai haɗi da rahotanni akan lamuran da kan wakana a wannan jiha da majihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da su sassa na duniya. Da shirin yau da za ku cewar ƙungiyar masu dakon man fetur a cikin tankuna, wato NUPENG, ta wani babban taronta a Sokoto, birnin Shehu. Haka ma muna ɗauke da wani rahoto na musamman akan tashin farashin abubuwan cimaka, musamman abinci, inda wakilinmu ya shirya rahoto na musamman akan lamarin. Shi mai kuma ciki a kasuwar Bebeji da ke nan Gusau, inda aka yi gobara a kwanan baya? Haka ma a cikin shirin na yau za ku ga yadda gudanar da hawan bariki a jihar Katsina a fadar martaba Sarkin Katsina. Muna kuma ɗauke da abubuwan al'ajabi da kuma nasihohi da taskar mu ta magada annabawa. A Rasha kuwa za ku ga yadda wata tsohuwa mai kimanin shekaru 105 ta musulunta. Don haka sai a biyo mu domin ji da kuma ganin wannan a cikin shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Ta da ni Yahaya Buhari. To madalla, barkamu da dawowa. A satin da ya gabata ne ƙungiyar masu dakon man fetur a cikin tankuna, wato NUPENG, ta wani taronta a birnin Shehu, wato Sokoto kenan. To bayan kammala taron, wakilin Tumbin Giwa Ibrahim Sani Gusau ya samu zantawa da shugaban ƙungiyar mai wakiltar jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma sashe na jihar Katsina, wato Comrade Shu'aibu Leba. Ga da zanta tasu ta kasance.
Wannan meeting ɗin, abinda shugabanninmu suka mai da hankali na training ɗin direbobi, wanda sati 2 da ya wuce mun je Kano, wanda da nan Gusau unit da Jos, Plateau da ita Kano, an yi zoning, mun haɗu nan Kano, an samu consultant wayanda suka na fanni-fanni, na kowane irin fanni, suka ƙara wayar muna da kanmu da mu da direbobinmu a kan wannan sana'a tamu ta tuƙa mota da mu'amaloli na rayuwa na lafiya da sauransu, yadda za ka taimaka ma lahiyar kanka da kanka da safety da dai abubuwa wanda ya shafi aikin mu gabaki ɗaya, wanda yake da Gombe da Adamawa da Borno suka haɗu a Gombe da Kaduna da Suleja da abin da ya shafi Abuja gaba ɗaya da Minna an ka haɗu Suleja aka yi. Wannan abin shine dai babban wanda shugabanninmu sun ka mai da hankali na faɗakar da membobi, wayan musu da kansu akan ita karan kanta tuƙa motar da kuma ma'amala cikin ƙasa da ma'amala da al'ummar ƙasa da kai karan kanka, yadda za ka kare kanka da dukiyar da kake tare da ita. Sannan kuma suna an mai da hankali akan wani namijin ƙoƙari wanda ita ƙungiyar take ta ƙasa akan kyautata ma direbobin, wanda aikin ya yi nisa. Za a gina wasu asibitoci don idan ɗan uwa memba ya samu wata matsala, wannan asibitin za a garzaya da shi don ba shi gudunmawa ta gaugawa, ko accident ko wani rashin lahiya, wanda yake za a yi shi a nan depot ɗin Gusau. Za a yi shi kamar tsakanin Mafara da Sokoto, za a kuma yi shi Sokoto, za a yi shi Kebbi, haka za a yi shi daga nan har Kontagora. Haka kuma duk Najeriya, duk inda ka bi ba za ka yi wuce kilomita da kilomita 50 ba. In direban tanki ya samu matsala, akwai inda za a kai shi a ba shi kulawa ta gaugawa. To wannan shugabanninmu wannan abu biyu sun mai da hankali gare su, ganin cewa duk dai in ka lura ana yi ne za a inganta rayuwar su masu tuƙa mota ɗin. Sai kuma akwai maganar biometric ID card, wanda mun yi shi kamar shekara 2 zuwa 3, wanda lokacin wanda an national chairman ɗin ya ɗauki nauyin a yi shi kyauta ga kowane Direba kuma an gudanar da abun. To yanzu kuma sun ce za su dawo da wannan abun. Don haka musanan ma direbobi dan lokaci za a turo fom fom a tabbatar da cewa direba ne mai tuka mota aka yi ma, ba wai wanda ba direba ba. Don haka dokokin da an ka yi na da, to kamar an ƙara tsaurara su domin a samu tabbacin cewa direba ne aka son ya amfana da abun. Don haka sai wanda ya cika wannan sharuɗan, kuma sharuɗan nan ba su cikuwa in ba direba kake ba.
To, kamar da kai maganar biometric ID card, shin menene amfanin shi ga ainihin shi direban tanki?
Shi wannan ID card din shine zai bambanta cikakken direban tanki na Najeriya, saboda wasu suna shiga kura suna samun ID card ko ina. Irin ID card din da muke amfani da shi da za ka samu wanda bai da alaka da ma'amala tamu, amma sai ka same shi da wannan ID card din. Abin da muka nuyi, muna son mu raba tsaki da tsakuwa, mu tabbatar da cewa in ba direban tanki babu wanda ya samu wannan abun, domin kar wani ya je ya same shi ya je aikata ba daidai ba, a ce direbobin tanki suna aikata ba daidai ba. Shi za muke son mu barantar da kanmu, mu yi abin da muke da control din shi, wanda ke cewa wannan ID card din za a yi shi, za ka yi tampering system da komi da komi, wanda ke duk lokacin da aka ce ga wata matsala ga wani direba, da zaran an shiga system ko ya yi tampering, za a samu cikakken bayanin shi daga inda ya hito, da kamfanin da yake aiki, da motar da ya tuka, da nambar ta da komi, da nambar membership din shi, da member license din shi, wanda da an shiga za a ga cewa yana akwai cikakken full data, cikakken bayani akan wannan direban, don mu zamanantar da ita karan kanta ayyukan namu, mu biyu da su daidai da zamani. Alhamdulillah, maganar asibiti wannan ya shahi direban tanki ne kadai. Kuma kamar yadda na gaya maka, wannan ID card din shi zai tabbatar da cewa wannan direban tanki ne, wannan ba direban tanki ba ne. Kuma daga cikin wannan ID card din akwai license number din shi, daga ciki akwai membership number din shi. Wannan membership din ya tabbatar da cewa member ne. License number kuma na ciki, ya tabbatar da cewa wannan lallai cikakken direba nun, ga license din shi, ga number license din shi. To ta wannan hanyoyin za a bi a gano cewa wannan direban tanki ne ko wannan ba direban tanki ba ne. Amma kamar da kai maganar kuɗi ko harkar lahiya ko me, to gaskiya ni tun dai da ake mana bayani ban taɓa jin a yi magana kuɗi ba, amma lokaci zai tabbatar da abin da zai faru. Hakan ne wani fasanta za a ba da ko dai a ƙungiya za ta ɗauki kacokan lalurar. To in lokaci za mu sani, kuma in Allah da in kun za a sanar da ku da Allah.
To yanzu wane kira za ka yi ga ainihin dukkan membobinka da ke wannan zone ɗin?
Ina kira gare su su zama masu bin dokar ƙasa, domin ƙasar sai da ita ne muke kasancewa za mu kira kanmu kaza da kaza. Don a yi biyayya ga dokar ƙasa, a biya daga sabbin dokokin da shugabanninmu suka zo da shi. An zo da dokokin nan domin tsaftace wannan sana'a tamu, ba wai an zo don a takura wani ba ko a'a, an zo don a tsaftace wannan masana'antar tamu domin a hitar da ɓara gurbi wanda suke sa riga ta ɓatanci. Abin da ke faruwa, ai kana jin ana cewa ana hijacking, a an shi mota, a yi attacking ɗin direba, a je a sauke. Kai kana ganin in wanda ba ya taɓa aikin mota ba yana zuwa an shi tirela tuƙa ta? To in muka zo da wannan tsari, za mu rage, za mu kori ɓara gurbi.
To daga jihar ta Sokoto, shirin na Tumbin Giwa zai wuce zuwa jihar Katsina, inda a jihar Katsina an gudanar da wani biki ne na hawan bariki a fadar mai martaba Sarkin Katsina. Ga kuma yadda hawan barikin ya kasance.
Daga fadar sarauniyar Ingila, wadda halin yanzu ɗanta King George yake jagoranta, wato irin wani Charles, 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 King Charles, wato ɗan sarauniya shine a waɗannan abubuwa da muke gani a halin yanzu. Mai takama, sarkin takama na Sarkin Katsina, yana jagorantar tawagar dawakin zage da taguwa da kuma waɗannan dawakin zage da muke gani a halin yanzu suna wuce a gaban masu girma manyan baki. Kamar yadda muke gani, suna ake cewa Kasu convoy ne na mai martaba sarki, musamman lokacin da ake rangadi a kan dawaki. A duk kowane doki da ka gani nan ingarma ne kuma taka hau, wanda mai martaba sarki zai iya hawan shi nan take kuma a je duk inda ya kamata, kamar yadda gwamnoni ko shugabannin ƙasashe ke jera motoci idan aiki ya kama za su fita ayyukan jama'ar su. To kuma wannan yana daga cikin abubuwan da wannan tawaga ta mai martaba sarki ta tanada. Jama'ar da suke a gaban babban ruhun nan ya kamata idan ba wani aiki suke ba na musamman, to su ba da wuri, su ba da wuri. Kuma daga nan kafin a zuwan hawan mai martaba sarki, wanda a yau an zo da wani sabon salo, mai martaba sarki ya shiga ainihin a keken dawaki, wanda kusan shi ma kan shi irin wannan hawa muna ganin shi ga ainihin sarakunan Ingila a lokacin da za a naɗa King Charles. Mun ga yadda aka shigar da shi wannan keken dawaki har zuwa majalisar da ta tabbatar da shi a matsayin ainihin sarkin Ingila. Haka kuma marigayiya sarauniyar Ingila, wadda ta kulla kyakkyawar dangantaka mai ƙarfin gaske tsakaninta da masarautar Katsina, musamman akan ziyarar da mai martaba Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya kai a Ingila lokacin King George na biyar, 1921, kuma 29 ga watan Mayu na watan shekara ya kai wannan ziyara ta mulki a ƙarƙashin gwamna janar na Najeriya Chief Wallace. A wannan ziyara ta kawo a kyautata dangantaka tsakanin masarautar Katsina da fadar sarauniyar Ingila a wancan lokaci. Jama'ar da suke wannan wuri da jami'an tsaro da 'yan kallo, duk ake da mai martaba Sarkin Katsina ya ban kwana da babban mai masaukinsa, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, a CFR Dallatun Katsina Matawallen Hausa, da mataimakin gwamnan jihar Katsina, a QS Manir Yakubu, a FNIQS, da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina, da mataimakin shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina da sauran manyan baki. To mu ma dai muna ban kwana irin na manema labarai daga nan a hawan sallah na ƙarshe na mai girma gwamnan jihar Katsina a matsayinsa na gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Yadda muka soma lafiya kuma ka sauka lafiya, mu ma Allah sauke mu lafiya. Kamar yadda Mamman Ɗan Sodangi yake cewa, ku taya ni murna, na latsa dare ruwa bai ci ni ba. Shekaran jiya Dikko ne, ko jiya Dikko ne, gashi ko yau Dikko ne, to gobe ma Dikko ne. Mai martaba sarki, muna ban kwana. Mai girma gwamnan jihar Katsina, muna ban kwana. Kuma mai girma zababben gwamnan jihar Katsina, muna maraba. Ubangiji Allah ya kai mu ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023 domin miƙa harkokin mulki ga zababben gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina. To idan an shirya tsaf, yanzu za mu koma ga mai girma Grand Kadi, alƙalin alƙalai na jihar Katsina, Dr. Muhammad Kabir Abubakar, domin ya gudanar da addu'ar rufe wannan zama. Daga nan a buga taken Najeriya, insha Allahu. Cikin dakarun sarki akwai Turaren Katsina, akwai mai girma Turakin Katsina Alhaji Lawal Sani Stores na biyu, da sauran mahaya 'yan majalisar mai martaba sarki. Muna ban kwana, Khalifan limamin sarakuna, Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya sauki mai martaba sarki da 'yan tawagarsa da sauran jama'a da suka halarci wannan biki lami lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Sarkin Tambura da sauran jama'arsa, kuma muna godiya, Allah ya sauke ku lafiya. Wazirin Tambura ba, hawa yayi kyau.
To Allah shi kyauta. Shi kuma ba mu ikon ƙara haɓaka al'adunmu, musamman na kakanni da iyaye, domin gudun kada a manta da su. Sha'anin tsaro, sha'ani da yake yaƙi ci yaƙi canyewa, wanda sanadiyyar hakan ya jawo lamurra daban-daban, musamman na tashin farashin kayayyaki, tun ma ba kayayyakin da abinci ba.
Wanda hakan yasa wakilinmu ya shirya mana rahoto na musamman akan tashin farashin kayayyakin abinci a nan Zamfara da kuma sassa na jihar nan. Sha'anin rashin tsaro lamari ne da har yanzu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, duk da cewar jami'an tsaro na gwamnati da masu zaman kansu suna iya ƙoƙarin su, amma har yanzu al'umma, musamman talaka, yana cikin mawuyacin hali na hauhawar farashin tashin kayayyakin abubuwa, musamman ma kayayyakin cimaka. Ko ya lamarin yake ga 'yan kasuwa masu sai da kayayyakin cimaka? Alhaji Sama'ila Asamawi shine shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan abinci a jihar Zamfara.
Wannan ƙungiya, tsakanin da Allah, mun huskanci matsaloli na harkar tsaro, kuma kusan shi ne ma ƙashin bayan da ya gurgunta ita kanta wannan sana'a ta mu'amalan mu da musamman mutane baƙi da ke iya shigowa. Domin nan lokacin jihar Zamfara ta kai wai ba magana wai 'yan jiha ko 'yan ƙasa ba, baƙi daga ko'ina, Ghana ne, Nijar ne, ita Nijar uwa uba da ta zama mu, sauran sassan Kamaru ne, ina dukkan ana shigowa nan jihar Zamfara domin gudanar da wannan sana'a. Amma bisa ga wannan matsaloli na harkokin tsaro da muka fuskanta wannan jiha da wannan ƙasa ma baki ɗaya, tsakanin da Allah mun samu koma baya ƙwarai. Sannan su kansu waɗannan ɓarayin daji sun addabi al'ummominmu daban-daban, musamman manomanmu cikin daji da 'yan kasuwanmu. Waɗansu a tare a karɓe kuɗi, wasu a ɗauke su a tahe da su a tsare motocin da muka lodo. Yanzu a bara she 2000, 2002 ne ko 2001 to 2002, wallahi mun asara trailer ta kai trailer uku zama guda. Akwai Alhaji Murtala Magami, barayin daji nan sun tara mota ta tana ɗauke da buhu 550 na shinkafa, suka kai ta daji sun ka sauke kayan nan gaba ɗai. Ita kanta motar nan ma sai da aka ba su wasu miyagun kuɗi sannan aka samu ɗauko ta. Akwai shi kan shi Alhaji Hayya wanda a ciyaman namu na Gusau Local Government nan, shi kan shi mota ta ta ɗauko buhu 400 na waken soya, suka tara motar nan da hanyar ɗan gulbi suka shiga da ita daji suka sauke kayan nan kaf ɗinsu. Sannan ita kanta motar nan ma har sai da sun ka fara kunna mata wuta, aka dai samu aka samu aka ɗauko motar nan. Ba ma tun kantoci aka yi ba, irin a tara kanta a kwashe kayanta, a tara dukkan irin waɗannan matsaloli. Saboda haka musamman 'yan kasuwan wallahi suna cikin abun tausayi a halin da muke ciki yanzu. Tsada ba ita ce za ta iya kawo maka samun arziki zama guda ba. Sannan kuma idan ka sassauta, albarkan nan da mutane ke sawa, Allah ya sa albarka, Allah shi sa ya yi amfani ga dukiya, to wannan shine muhimmi kuma shine abun da ake ɗorewa.
Su masu daga cikin masu sayar da kayan abincin sun tofa albarkacin bakin su.
Na zo ne saye da saiwa ni ma a cikin kayan gona ɗin.
Me ya ce masu kallon mu game da farashi da dai sauran abubuwa game da shi abin da ka zo saya na amfanin gona?
To dama abin da zan gaya mai kallon mu fa, na zo ne sayan kayan gona domin in sai in saida, in na sayi in saida musu.
Kamar batun farashi?
Eh, farashi yana nan gwargwado.
Kamar yaya?
Eh, dawa akwai 23,000, akwai 24, akwai ta 30,000 ba ɗaya akwai ta.
Wake, waken suya da babban wake?
Eh, waken suya 27,000 zuwa 28 shi ma.
Amma yanzu yaushe kawo wannan farashin, ko ya rage ko?
A ya rage ne, don kwanukan baya 30,000 yake, 30,000 har da ɗaya.
Don me kai ganin kan kawo tashi da faro shi farashi nan take?
Abubuwa ne daga Allah. Idan kasuwa tana tahiya dole ne kaya su ƙara kuɗi, in kuma ta ɗanyi ƙasa kaya ne za su rage kuɗi, in kaya ba su ja za su rage kuɗi.
Ko baya ga masu saye da sayar da kayan abincin, akwai masu lodi da kuma saukar da kayayyakin idan kawo su a kasuwa.
Sunana Hamisu Abdullahi mai lanta ƙasa.
Na to gashi na kanka buhu akai, me ke faruwa ne?
Abin da ke faruwa na muke ciyar mu da iyalan mu, muke ciyar da iyayenmu da yan uwa da abokan arziki.
To me kake ji a rayuwarka?
A rayuwa ta hakan dai alhamdulillahi, komi lahiya lau normal. Muna da shugabanni, muna da kuma duk abin da ya faru sai mu waye su domin da share mana hawaye mu, kuma suna iya kayan su aka bar mu.
Akwai iyali ko?
Ya, akwai iyali.
Kuma da wannan sana'a kake komi da komi?
Kwarai ko na.
Wataƙila ma ka biya haya, ka biya komi ko kuɗin makaranta.
Ni ka yara ta biyu, aurar da guda akan wannan sana'a, kuma guda ma Allah da baɗe ko kuma na aurar da ita.
Duk akan wannan ɗaukar
Duk akan wannan ɗaukar buhu insha Allah.
Masha Allah.
Kuma shugabanni kuma suna taimaka mana insha Allah.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Muna godiya.
Na gode.
Akwai kuma masu ta'ammali da loda sa cikin mota da kuma sauke sa, wato sauka da kuma ɗora akan mota. Malam, zuka kana ka ɗauko buhu akan kamar me yasa aka nan wuri?
Nan ina leburanci ne, ina ci da gidana da iyalaina akan bisa ga wata dama ta samu. Insha Allah.
Da ma ya kake ji da wannan aikin na ɗauka buhu?
Eh, to in na yi shi lafiya launi, in na samu na je na biya buƙata ta, komai ban ji ga rayuwana.
Kamar ta ɓangaren ita hukumar gwamnati da yake kamar ita ya kamata ta samu ayyukan ne, kamar me kiran ka ga ita gwamnati?
To ai kaga duk kiran da za mu yi sai in ita ta neme mu, ta tuntuɓe mu, kan nan mu kuma muna da shugabanni, sai mu su je su
Me buƙatar ka ga ita gwamnati ta muku?
Mu yanzu buƙatar mu, muna buƙatar ta taimaka mana da jari na sana'a ko wani aiki na dindindin wanda za mu yi muna dogaro da shi domin mu bar wannan sana'a.
Kamar shekara kana wannan abu?
To ni yanzu na kai shekara 15 ina ɗaukar buhu haka.
Kuma akwai iyali ko?
Kuma akwai iyali insha Allah, kuma ta wannan fanni nake ciyar da su.
Eh. To muna godiya.
To madalla.
Ƙarshen rahoton kenan. To Allah ya kyauta. Ya kuma ba matasanmu ƙara ƙarfin gwiwa, musamman na yin koyi da wannan matashin mai saukali da kuma loda kayayyaki na abinci, wanda cewarsa a wannan sana'a ce ta ɗaukar buhu ya sa a mota kuma ya sauke, ya biya kansa kuɗin makaranta, ya kuma yi aure a cikin sana'ar ta dakon buhu. Don haka matasanmu, ƙalubalen ku, domin an ce babu maraya sai rago. Don haka a daina yin kwanciya ko da ana digiri, a samu sana'a yi, ko da kuwa sai da itace ne, ko kuma yin dako, ko kuma tudun baro. A kwanan baya a nan Gusau, babban jihar Zamfara, kasuwar nan ta 'yan waya da ake wa kira da Bebeji Plaza ta samu ibtila'in gobara, inda wani sashi daga kasuwar ya ƙone ƙurmus. To ko ya wani hali ka take ciki a halin yanzu? Har yau wakilinmu Ibrahim Sani Gusau ya samu zantawa da shugaban riƙon ƙwarya na ƙungiyar ta masu sai da waya a Bebeji Plaza, wato Alhaji Ashiru Nagari.
Bebeji wuri ne wanda adda dukiya ƙwarai da gaske. Wallahi don da ya gaya maka ga adadin hasarar da an kai kawai zai kesta ne, amma dai an yi hasara ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin shagunan da ka ji an ce maka sun ƙone, shagunan da suka cike da kayayyaki na sana'a na kasuwancin mu waɗanda al'ummar mu sun kai hasara. Duk wanda zo na ga da kaya ka ci da wuta, ko bai da imani sai ran shi ya ɓaci, ya baƙin ciki ga wani al'amari da ya same mu. Muna fata Allah shi kawo mana mahita daga wurin shi.
To, bayan kun samu wannan ibtila'i, akwai wani taimako da kun ka samu?
To alhamdulillah, manyan manyan mu 'yan siyasa mu ƙwarai da gaske suna nan suna ta kawo mana gudunmawa, irin su Jaji, irin su Mai Palace, irin su Ikra Aliyu Bilbis, irin ga sunan dai da dama suna nan suna ta kawo mana gudunmawa. Kuma ita kanta gwamnati bata ba da ba, amma dai muna tsammanin kowane lokaci daga yanzu insha Allah muna dakon isuwa ita gudunmawa wannan gwamnati. In Allah ya so da muna nan muna dako, don muna jin albishir masu daɗi game da zuwan tallafin nata. Naka muna sa rai daga yanzu kowane lokaci insha Allah tallafin gwamnati ya isko mu.
To ita gwamnati mai shigowa fa?
To gwamnati mai shigowa, shi kan shi Dr. Dauda Lawal Dare, His Excellency, ya zo da kai ne ya jajanta muna, kuma mun zagaya da shi, ya ga mugun ya ɓannar da wannan wuta ta muna. Amma ya ce mana insha Allah ta'ala shi ma saƙon yana nan tahi, shi ma muna fata daga yanzu kowane lokaci saƙon shi ya so insha Allah.
To da fatar Allah shi kare, shi kuma ƙara kare mu da sha'ani irin na gobara da kuma na ibtila'in sace-sace da ainihin garkuwa da mutane. Muna kuma kira ga musamman masu kasuwanci da kuma masu arziki da dinga fidda zakka domin tana kare afkuwar bala'o'i. Yanzu kuma masu kallon mu, bari mu juya da ku a taskar mu ta abun al'ajabi, inda a wannan makon za ku ga wani tsuntsu wanda ke jin kunyar watan Ramadana, domin a duk watan Ramadana shi na jin kunyar ya sha ruwa ko yake jin kisa. Idan har zai sha, shi kan lulluɓe kansa da fika-fikansa, kamar da za ku gani a cikin wannan faifan bidiyo ɗin.
Wannan tsuntsu da muke gani, malamai na cewa shi kaɗai ne tsuntsun da idan watan Ramadan ya kama, in za a shan ruwa sai ya lulluɓe kansa saboda kunyar watan Ramadan, baya iya shan ruwa a gaban mutane. Wannan kuma sun ce a watan Ramadan ne kaɗai yake wannan. Don haka ƙalubale gare ku musulmi.
Ikon Allah, tsuntsu fa kenan, ina ga ainihin ɗan adam wanda musulmi ne kuma baligi, amma kuma ƙiri-ƙiri sai ka iske shi na cin abinci a cikin watan azumi, musamman ma matasa wanda ke da ɗabi'ar yin hakan. Da fatan za a daina kuma a ji tsoron Allah. Yanzu kuma bari mu juya da ku a ƙasar Rasha, inda a kwanan baya ne wata tsohuwa 'yar kimanin shekaru 105 ta samu amsar kalmar shahada, wato ta musulunta, kamar da za ku gani a cikin wannan faifan bidiyo ɗin.
Say ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ek aanvaar.
Ek aanvaar.
Dat daar is net een God.
Daar is net een God.
En ek aanvaar.
En ek aanvaar.
Muhammad.
Muhammad.
Jesus.
Jesus.
Moses.
Moses.
En al die profete.
En al die profete.
Is die profete van God.
Is die profete van God.
Allahu akbar. Ubangiji Allah shi ƙara tabbatar da musulunci gare ta da kuma gare mu gaba ɗaya. Allah kuma ya sa mu mutu muna musulmi. Allahumma amin. A taskar mu ta Magada Annabawa kuwa, a wannan satin mun samu gayyato Sheikh Isa Pantami, wanda zai mana nasiha musamman akan zumunci. Akramakallahu, bismillah.
Duk wanda ke sadar da zumunta, Allah Ta'ala baya kunyatar da shi. Allah baya disgracing ɗinsa. Iya daga cikin alherin nagarta shi ne duk mutumin da ke sadar da zumunta, Allah baya kunyatar da shi duniya da lahira. Akwai abin da za a shirya don a kunyatar da kai, to duk abin da aka shirya sai Allah ya ɓata shirin. Daga cikin abin da ke kare ka daga kunyar duniya da lahira shine sadar da zumunta.
Da fatan dai an ji, kuma za a dinga sada zumunci, domin sada zumunci abu ne na mai alheri, wanda kuma an ta umarni da yinsa. Da haka Allah ka ba mu ikon sada zumunci da kuma taimakon 'yan uwanmu na zumunta. Da kuma wannan nasihar ta Dr. Isa Pantami, mu zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za a ji mu da su abubuwa na daban. Amma kamin sa, madadin duk wanda suka taimaka ganin wannan shirin ya zo maku a akwatin talabijin naku, musamman abokin aiki na Rabi Abubakar Gusau, da kuma wanda sa shirin a cikin na'ura, wato Baba Abu, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa assalamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu.